Allah gwanin hikima, a cikin hikima tasa da iko nasa, duk inda ya halicci ɗan Adam ya aje shi a bisa doron ƙasa, sai ya aje masa abincin da zai ci da kuma abubuwan da zai yi amfani da su, dangin nau'in abinci da ya shafi tsiro ko kuma na dabbobi wanda za su yanka su ci. A yau za mu kalli wata ni'ima da baiwa da Allah ya yi wa ɗan Adam a bisa doron duniya. Wannan tsiro na kabewa, eh, kabewa wannan, ko kuma a ce mata kabushi a wasu wuraren, tana da ɗimbin alkhairai da alfanu a jikin ɗan Adam, sai dai wani abu da ake cewa da magani a gonar yaro. Kuma ita wannan tsiro na kabewa, ko a cikin dangogin kayan cefane, tana da sauƙin shukawa da fitowa da kuma sauƙin saye da kuɗi ƙalilan. Kuma ko wajen sarrafa ta, ba ta buƙatar waɗansu abubuwa domin su taimaka mata domin ta inganta lafiyar jikin ɗan Adam. Ita kanta kabewa, ko in ce kabushi, ya danganta da irin kalarta ko species ɗinta, tana ɗauke da vitamin A, wanda tana taimakawa wajen lafiyar gani da kuma taimakawa garkuwar jiki da kuma lafiyar fata. Haka kuma kabewa tana ɗauke da vitamin C, wanda take taimakawa wajen ba jiki kariya daga farmakin cututtuka, kuma tana taimakawa wajen gaggauta ko kuma saurin warkewar rauni idan mutum ya ji. Ita dai wannan tsiro na kabewa tana taimakawa wato ma'aikata na ciki wanda suke markaɗe abinci cikin gaugawa, wato wurin narkar da abinci da kuma riƙon ciki, mutum in ya ci takan daɗe a jiki bai ji yunwa ba. Wannan tsiro na kabewa tana ɗauke da sinadarin potassium wanda ke daidaita gudanar jiki, wato gudanar jini a cikin jikin ɗan Adam, kuma tana taimakawa wajen ginuwar tsokokin jiki da kuma daidaituwar bugun zuciya. Har ila yau, wannan tsiro na kabewa tana taimakawa masu ƙiba domin rage nauyin jiki ko kuma rage teɓa. Kuma tana ɗauke da sinadarai na vitamin E da vitamin B da kuma iron, wanda suke taimakawa wajen ba da lafiyar jijiyoyi da kuma haɓakar abin da ake ce ma red blood cell. Ba ita kaɗai kabewar ba a matsayinta, ‘'ya'yanta ma suna ɗauke da sinadaran protein, healthy fat, zinc, magnesium da kuma iron, wanda ‘'ya'yan akan soya su, a niƙa su, a yi miya da su kamar agushi, ko kuma ma a soya su a ɓare a ci kamar ana cin gyaɗa. To ba a nan ba ma, ganyenta ma yana a matsayin vegetable wanda ke da sinadaran vitamin A and C da kuma calcium da iron da fiber. Wannan kaɗan kenan daga cikin ɗan taƙaitaccen bincike da muka yi a kan kabewa da Allah ya aje mana kusa da mu, wadda za mu ci ta inganta lafiyarmu. Sai dai kash, mun koma ciye-ciyen abubuwan da aka adana aka sa musu sinadaran ajiya, wanda suke ba da gudunmawa wurin samuwar waɗansu cututtuka da kuma karya garkuwar jikinmu, wanda yau da yau sai ka ji ana cewa cuta kaza, cuta kaza, wadda da iyayenmu ba su san da wannan cuta ba, a sakamakon cin waɗannan tsirrai da suke kai tsaye daga gona sai tukunya. Muna fata Allah ya sanya mu jajirce wajen amfani da waɗannan abubuwa domin inganta lafiyar jikinmu.